إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Asabar 22 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Muna nan a cikin suratu Muhammad. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 27, 37 gaskiya ne, aya ta 37. Yau za mu tashi kan aya ta 38 kenan. Duk da aya ta 37 ɗin tana da alaƙa da ta 38, kamar yadda muka fara karantawa a jiya. Allah yana gaya mana siffa da yanayin halin ɗan adam a lokacin da Allah ya ba shi dukiya, sai aka buƙaci ya ba da dukiyar don aikin addini. Matuƙar an matsa mishi, Allah ce rowa zai yi. Shi sa aka nema ɗan kaɗan a wurin shi, aka nemi wani abin da yake ba mai yawa ba don kada ya yi rowan, saboda in ya ba da zai amfana da wannan duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ya ce, ha antum ha'ula'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Ya ku waɗannan da ake kiran ku, ku zo ku ciyar da dukiyarku don taimakon addinin Allah. Ku ba da dukiyarku don a yi shirin tafiya jihadi.
Ɗauko dukiyarku ku ba da domin a taimaki addinin Allah. Allah ce faminkum mai yabkhal, a cikinku akwai wanda za su yi rowa, wanda ba da dukiyar nan amfanar zai dawo ne kan mai dukiyar, ba wa Allah ba. Allah ya nemi kai haka ne don kai ka amfana da ainihin abin da ake badawa ga wanda ya yi infaƙin dukiyarsa. Allah ya ce amma a cikinku akwai wanda za su yi rowa. Wanda shine sirrin da ya sa a baya muka karanta jiya cewa Allah yana tambaya ce a tambaye su dukiya ne ɗan kaɗan a cikin dukiyarsu, kuma kada a nace musu wajen tambaya, dan da an matsa musu Allah ya ce rowa za su yi. Sai Allah ya ce to a cikin ku akwai waɗanda za su yi rowa, amma fa mutum ya sani wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda duk yayi rowa yayi wa kansa ne. Allah ya yi alkawari wanda ya ɗauki dukiyarsa ya ba da don taimakawa addinin Allah, Allah zai maida masa ninki mafi ƙaranci 700. Shi ne mafi ƙaranci abin da za a ninka wa maka mafi ƙaranci shi ne ninki 700. To wanzu wanda yake da naira 100,000 sai aka ce za a maida mishi ita so 700, nawa kenan za ta koma? Da yawa. To ashe yanzu wanda ya ƙi wannan, kai ko naira 100 ake ce kake da ita, in ka ba da ita wajen aikin addini ne, Allah zai ninka maka so 700. To kaga idan mutum ya ƙi badawa yanzu waye cuta? Ai kansa ya cuta. Shine wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wanda duk yayi rowa, Allah ce yayi wa kansa rowa ne. Me yasa? Wallahu al-ganiyyu, saboda shi Allah mawadaci ne. Allah mawadaci ne ta kowane ɓangare, shi sa ake sifata shi ginal mutlaq. Allah mawadaci ne ta ko'ina. Wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Kalmar faqir a harshen Larabci ana nufin mabukaci, wanda bai da shi, yana nema ne. Ko da menene kuwa, misali yana da kuɗi amma bai da zaman lafiya, mabukaci ne ta wannan ɓangaren. Yana da kuɗi, yana da zaman lafiya, amma shi jikin nashi ba lafiya, mabukaci ne. Shi yasa siffa ce tamu mu 'yan adam, mu mabukata ne. Sai kaga akwai abin da muke so a yi mana, akwai abin da muke nema a wajen wasunmu. Shi ko Allah ta'ala ba abin da yake nema a wurin kowa. Shi mawadaci ne, shi yake badawa, kuma bai taɓa hana, bai taɓa dainawa ba, bai kuma taɓa ƙarewa ba. Abin da Allah yake da shi da kansa yake faɗa a hadithul qudsi, ya ce in zai ba wa kowa subularsa abin da yake so. Kun san dai ɗan adam da yanayin buri, a ce an baka dama, kana da chance, kana da free, ka zaɓi abin da kake so ka tambayi Allah, Allah ya ce zai baka. To duk irin burinka, Allah ya ce kowa ya tambaye shi a bashi, ba zai rage komai a wurin Allah ba, saboda shi mawadaci ne. Kaga mu kuwa ai sai dai a ce wane yana da wadata, amma ba za a ce mawadaci ba. Yana da wadata ta wani ɓangare, Allah ya mishi kuɗi, to yana da wadata a wurin kuɗi. Shi ma wadatar nasa tana da iyaka, ɗan wani lokaci ne kaɗan ko ɗan wani yanki ne za ta iya mashi maganin kaza ne kawai. In buƙatar ta wuce wannan ba za ta iya mashi magani ba. Allah ya ce wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Wa in tatawallaw, wannan kiran da ake muku, ku ba da dukiyarku don a yi shirin fita jihadi, ku ba da dukiyarku don a taimaka wa addinin Allah, sai kuka juya baya. Allah ce sai kuka ƙi, yastabdil qauman ghayrakum. Allah ce to sai ya canza wasu mutane ba ku ba. Ba fa da mu ake maganan nan ba, ana magana ne fa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke rayuwa tare da Annabi a lokacin da wahayi yake sauka. Idan har ba ku ba da dukiyarku don a taimaki addini ba, kuka juya wa Annabi baya akan kiran da ya muku na ba da dukiyarku wajen taimakon addinin Allah, Allah ya ce zai canza wasu mutane, yastabdil qauman ghayrakum, sai ya canza da wasu mutane ba ku ba. To su wane ne? Wa'anne mutane ne wanda ba su ba?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan amsa. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Da ya karanta wannan aya, faqalu ya Rasulullah, man haula alladhina idza tawallaina, waɗannan wa'yansu mutane ne kuwa wanda mu idan mun juya baya, sahabbai ke da suke cewa idan mu muka ki taimako muka juya baya, istubdilu bina, za a musanya su da mu, maimakon mu da sai a tafiyar da mu a kawo su. Thumma la yakunu amsalana, sannan ba za su zama ire-iren mu wasu kuma. Fadaraba ala yadihi, fadaraba biyadihi ala katafi Salman al-Farisi. A wata ruwaya fadaraba yadahu ala fakhidi Salman al-Farisi. Salman al-Farisi yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya bugi kafadarsa, ko kuma wata ruwaya ce sai ya buga mashi cinyarsa, ya ce hadha wa qaumuhu, ya ce wannan da shi da mutanensa, mutanen Faris. Ku Larabawa da aka kira ku, ku zo ku ba da dukiyarku don a taimaka wa addinin Allah. Allah ce a cikin ku akwai wanda za su ki badawa su yi rowa. To fa ku sani in duka kuka cire hannu kuka ce ba za ku taimaka ba, sai a tafiyar da ku, sai a ƙyale ku, sai a musanya ku da wasu mutanen da ba ku ba, su halinsu ba zai zama irin naku ba. Da aka tambayi Annabi wa'anne mutane ne, sai nuna Salman al-Farisi, ya ce wannan da shi da jama'arsa. Ayin ba ku manta ba, na ba mu ɗan kaɗan daga cikin tarjama Salman al-Farisi kwanaki wurin neman gaskiya. Sai Annabi ya ce walau kana dinu inda Thurayya, ina tabbatar muku da ɗaukan addinin nan ana zuwa ana koyo shi ne a wajen Thurayya. Thurayya ɗaya daga cikin taurari ne. Shi ta tauraruwar da za a ganta idan wata ya ɓace take zama ita ce mafi haske a sama. Idan wata yana nan ba ka cika ganin ta ba, saboda hasken wata yakan dishe ta, amma idan wata ya shiga duhu za ka ga ta tafi kowace tauraro haske a sama. Ita ake cewa Thurayya. Sai Annabi ya ce inda a can ake zuwa ake koyo addini, latanawalahu rijalun min al-fursi. To sai kaga wasu an samu mutane daga Farisa sun je sun koyo shi a can. Yanzu wannan me yake nunawa? Yanayin ƙwazonsu da damuwarsu akan addini, da yanda in za su yi da gaske suke yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to su ne mutanen da za a iya canza su a madadinku. In ku kuka ce a'a, mu yanzu mun shirya za mu taimaka wa addinin, za mu ba da abin da ya cancanta mu ba da don addinin ya tafi, to sai Allah ya bakku sai a ci gaba tafiya. Amma dai ku sani shi Allah mawadaci ne, tun farko ya gaya muku wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Shi mawadaci ne, ku ne talakawa. Don haka idan kun yadda za a yi tafiya tare, ga irin tsarin da za a tafi a kai shine ku yadda cewa dukiyarku ba taku bace ku kaɗai, za ku dinga fito da ita ana aikin addini da ita. To shikenan sai ku ci gaba tafiya, a ci gaba tafiya haka Allah yana muku tanadi na wannan abin da ku kashe a lahira. In ku ce a dukiyar tamu ce mu kaɗai, shi annabin ya je ya nemi inda zai samu kuɗi shi ko Allah ya turo mishi da kuɗi wanda zai aiki, to shikenan Allah yana muku albishir, za a tafiyar da ku, za a kawo wasu mutane wanda ba irin ku ba. Kuma har ya gaya musu ma ga inda mutanen suke, ya nuna Salman al-Farisi ya ce wannan da jama'arsa. Allah ya taimake mai samu dace. Sura ta ƙare, ko ce ta zo ƙarshe, ba wai hukunce hukuncenta ba ne suka ƙare. Galibi dama shi karatu na Ramadan saƙo ne galibi aka fi kaiwa, ba wai sai an ta tantance an ta tantance tatake wuri akan bayanin da malamai suke akan ayoyi ba. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu dace. Sura ta gaba ita ce Suratul Fathi. Suratul Fathi sura ce madaniya, tana da ayoyi 29. Sura madaniya wacce ta sha bamban da duka sauran surori da muka karanta su a baya.
Saboda ita abin take ɗauke da shi wani abu ne da Bahaushe yake cewa kamar tukuici ko irin gara in an yi aure. A lokacin da aka aurar da yarinya za ta bar gidansu, iyayenta sai su ɗan yi mata wani shatar na arziki, sai su raka ta da shi wai ya ɗan rage mata raɗaɗin barin gida. To wannan shine kusan abin da Suratul Fatih take ɗauke da shi. Suratul Fatih ta sauka ne bayan Sulhu Hudaybiyya. Sulhu Hudaybiyya kuma an yi shi ne a shekara ta 6 bayan hijira a watan Zulqa'ada aka yi Sulhu Hudaybiyya. Dalilin yin wannan sulhun shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da sahabbansa mutum 1,400 za su je su gabatar da umara a Makka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika goron gayyata wa dukkan larabawan da suke gefen Madina da wasu da suke gefen Makka wanda suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a aƙida, sun karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya aika musu cewa to rana kaza ga watan kaza duk wanda yake so ya je umara ya fito, za mu je mu umara tare. Wasu sun fito amma mafi yawanci ba su fito ba, 'yan ƙauyukan nan. Wanda sun muka shiga cikin sura za mu ji labarin da Allah ya faɗa a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya sai da ya isa Hudaybiya, inda ake cewa Hudaybiya din, sai ya tadda an tare hanya cewa Larabawa na Makka sun ce ba za a shigo ba saboda ba san wani irin abu yake ɗauke da shi ba, kada ya zo ya mamaye su da sunan za a bauta wa Allah a cuce su. Tunda ai ana haka ko mutum ya taho masallaci wai a matsayin shi ya zo bautar Allah ne, yana tashi ya kwashe muku takalma ya gaba. Ba ana yin haka ba? A ga za a fake da cewa Allah aka zo a bauta kuma sai a yi cuta. Da haka mu ba mu yadda ba abinda suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma abin da yake ɗauke da shi makamai ne irin na tafiyan mutan da, saboda ko da wani abu zai dan faru a hanya, mutum dai yana dan wani abu na kare kanshi a hanya. Barayi za su iya biyo muku ce za su tare ku akan hanya, ko 'yan fashi ko makamancin wannan, ko wasu dabbobin daji. Irin waɗannan makaman ne, ba makamai ba ne na yaƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Uthman bin Affan, kai kana da wata daraja a cikin mutanen Makka, saboda yanayin Allah ya baka abin hannunka, kuma abin hannunka bai rufe maka ido ba tun kana jahiliya. Babu wanda a cikinsu baka taɓa yi wa wani abin alkhairi da dukiyarka ba. Za ka je ka gaya wa Qurayshawa ba faɗa muka zo ba, mu mun zo ne mu gabatar da umara. In ka gama sannan ka bi wajen 'yan uwanmu musulmai da ba su iya samu sun hijira ba saboda an hana su masu rauni, ka yi musu albishir cewa nasara tana nan ta kusa zuwa. Sai na Uthman radiyallahu an ya wuce Makka, ya je ya tadda Ka'aba, ya tadda Qurayshawa a bakin Ka'aba, ya gaya musu ga abin da yake tafi da shi. Suka ce wannan ba matsala, ga ɗakin Ka'aba nan je kai umara, amma dai Muhammadu ba zai shigo ba. Shi yanzu ya je ya umara, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shigo, wannan alkawari ne. Ya ce to me yasa? Ce saboda kada a yi mana dariya. Yanzu za a dinga cewa da ƙarfin tsiya Muhammadu ya shigo maka ya dawafi, muna kallo mun kasa mishi komai. Yanzu duniya sai su ɗauke mu matsorata, sai a dinga labari ana yayata mu a cewa mun kasa. Amma dai kai tun da ka shigo kai dawafi kawai ka koma. Sai ce ai ni ko ba zan shige gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi bai yi ba sai in zo ni kuma in yi. To sai aka daɗe ana tattaunawa. A cikin wannan tattaunawan kun san shaidan, Bahaushe wani malami yake ce shaidan kun san ba rago ba ne, shaidan yana da jarumta, a tsaye yake da gaske ne kullum. Kafin Uthman ya dawo har labari ya zo an fara yaɗawa a cikin sansanin musulunci, a sansanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, ga su Umar, ga su Abubakar, ga su Aliyu, duka ga su a ciki. Amma sai ga labari an rasa daga ina labarin ya zo cewa fa tun da kuka ji shiru ɗin Uthman fa an kashe shi, inda lafiya lau da yanzu ya dawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ko sun kashe Uthman, duk da ba mu da makaman da za mu yaƙi, amma zukatanmu a tsaye suke, Kuma Allah yana tare da mu, mu kuma sai mun shiga mun fasa Maka da yaƙi, mu je mu amshi makaman hannunsu ko mu ci su da yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shirya ya sayar da ran shi zai tafi aje a yi wannan yaƙin, ya kawo hannun shi neman mubaya'a. Ana ce Usaid bin Hudayr shine mutum na farko da ya zo yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Jama'a kowa ya zo, kowa ya zo, kowa ya zo. Shi sa kiranta bai'atu Ridwan, saboda Allah ya ambaci cewa ya yarda da duk mutanen nan da aka yi mubaya'a da su. To bayan an gama wannan mubaya'an, sannan sai ga Usman ya dawo. Sai an ce mana an kashe ka, har mun fara shirin yadda za mu ɗauki fansa. Ce a lafiya lalau, kaji kaji abin da muka yi da su, amma sun ce ba za ka shigo ba. To bayan nan sai suka fara turo wakilai, ko a ce jakadu kenan, ko wakilai waɗanda za su zo su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na farko da aka fara tura ana kiran shi Budail bin Warqa al-Fuza'i, mutum ne daga kabilan Fuza'a. Suka fara turo shi, ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tattauna da shi, ya ji abin da Annabi yake ɗauke da shi, sai ce to gaskiya mutane na suna kan wani matsayin da in dai akan irin wannan maganar ne ba za su bar ka shigo ba, amma da wata magana ce da ba wannan ba zan iya zuwa gaya musu. Sai ya koma. Bayan ya koma ya gaya musu ga yanda suka yi, kuma har a yanzu dai Annabi yana nan akan bakan shi, bai fi aminta da wannan sharaɗin ba. Sai suka sake turo wani, ana kira shi Makraz bin Hafs al-Akhnaf. Da ya zo, tun daga nesa Annabi yana hango shi, ce haza rajulun qadir. Ba wai sanin gaibi ba ne, ha yawan mu'amala da mutane za ka samu experience. Da ka ga mutum sai ka ce kai, wannan mutumin na mutumin kirki ne a zahiri. Wani kana hango sai ka zuciya ka bata yi mishi ba. Yana hango sai ce haza rajulun ghadir, wancan mutum mayaudari ne, mayaudari ne. Kuma abin da ya faru kenan. Da ya zo sai tsaya daga nesa, ya gama kallo, ya gama kallon abin da zai yi, sai ya juya. Ba san me ya je gaya Qurayshawa, tunda bai zo an zauna da shi ba, kaga zai je shirya ƙarya kenan. Bayan shi sai suka ƙara turo wani, ana kira shi Hulais bin Alqama Alkinani. Lokacin da ya taho, Annabi yana hango shi sai ce haza rajulun ya ta'allahu, wancan mutumin da ganin shi mutum ne wanda yake yana da bauta, akwai alamar bauta tare da shi. Da ya zo, kafin ya ƙarasu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sako raƙuman da za mu je mu hadaya da su, tunda kowa ya taho da raƙumin shi wanda an gama umara za a yanka. Sai ce ku sako su. Sai aka sako su suna ta wucewa. Ya ga raƙuma sun sha wahala, har ta kai raƙumi in ya rasa abin da zai ci, igiyar da aka yi mishi da bai zai dinga kama yana taurawa. Sai abin ya ɗan taɓa zuciyar shi, sai ce to wannan mutum me nashi, me matsalar shi da Quraisha da za su hana shi? Sai ce ni dai a zahiri abin da na gani tare da kai, ni ban ga wani aibi ba, su baka kawai ka je kai umaran ka wuce. Lokacin da ya koma ya gaya wa Qurayshawa, ya ce ga abin da suka tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce da shi kai fa matsalar ka kenan, kai dan ƙauye ne. Wasu an raina 'yan ƙauye, in ba ɗan ƙauye ba kawai da kaga an sako maka raƙuma sai su ɗauke maka hankali. Sai suka ce kawai ka yi zaman ka, ka ban mu da sauran al'amura kawai. Sai ce to ni kuma na rantse muku da Allah, duk wani bahabashi, dan shine shugaban Habashawa, ba wai wani abu ba ne sabo in jama'a suna tare da wasu daban ba su ba, a samu su yi union nasu. Ko daga an ce shugaban Fulanin Gombawa da Adamawa na Abuja. Eh? A wai misali, tambaya misali na ba da fa, ba na ce akwai ba ne. Shine shugaban duk wani ahbash, wani baki mai bakin launi da ke cikin Maka, shine shugaban. Sai ce babu wani bahabashi mai bakin launi da zai sake fitowa cikin gari wata hidima, in ma aiki yake a gidan wani to ya ajiye aikin kenan, har sai kun daidaita da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk ɗan ƙauyen ne, amma ya yi tasiri ko? To bayan shi sai Qurayshawa suka tura Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi. Shi Urwa da ya taho, Ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga abin da ya gani, da ya koma sai ce laqad wafattu ala al-muluki Kisra wa Kaisar wa Najashi. Yace kun gani dai mutum ne wanda Allah ya taimake ni wajen yawace yawace a duniya. Ba wata daula wadda ta amsa sunanta daula wanda ban kai mata ziyara ba. Na je daular Faris, na je daular Rum, na je daula ta Najashi, Habasha kenan, wanda a wancan lokacin su ne mafi yawan girma daga cikin dauloli. Sai ce wallahi ma ra'aytu malikan yu'azzimuhu ashabuhu, amma ban taba ganin wani sarki da jama'arsa suke girmama shi ba kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan, kamar yadda jama'an Muhammad suke girmama shi. Kisra sarki ne, babban sarki, ana jin magana shi, ya ce amma yadda ake girmama annabi ba bai kai nashi girmama, bai kai yadda ake girmama annabi ba. Kaisar haka, Najashi haka. Yace wallahi man takhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadallaka biha wajahahu wa jildahu. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaki, a faɗan zaman da yayi da shi na wannan tattaunawa kawai ya lura da wasu abubuwa. Wakilci kenan mai kyau. Kana zaune kana lura me yake faruwa, ko tari aka sai gane wani irin tari ne, tari ne na gulma. Akwai tarin gulma ai. An yi tari ana so a jawo hankalinka ya maka ishara ne ka kalli wani abu. Ai kuma tarin gulma ne wannan, sai kai saurin gane wani irin tari ne. Yace idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaki, ya ce kakin nan bai faɗuwa kafa ƙasa, duk inda ya waiga da fuskar shi zai tofar, sai ga mutane sun bi wurin, kowa yana tarewa da hannun shi, sai dai ya fada a tafin hannun ɗayansu. Kakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga mutum ya shafe shi a fuska, ya shafe a fatar jikin shi, saboda girmamawa da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi fa Urwa din fa ba musulmi ba ne, wakili ne na fa arna aka turo shi, amma yake ba da wannan shaidar. Yace wa idza amara ibtadaru amrahu, idan ya ba da umarni kawai zaka ga nan da nan ko an tashi ana bin umarnin shi, ba a tsayawa wai a tambaya meye za a yi, ya aka, a'a, da ya ce a yi sai a tafi. Yana cewa kawai shikenan, ba a tsayawa to wai me yake nufi da wannan umarnin, to yana nufin dole ne ko kuwa a wai mustahabbi ne, ko wannan sai mu an ce Annabi ya ce kaza, to wai umarnin nan sunna ce ko mustahabbi ya ce ko wajiba ce. Yana ba da umarni ya ce haka za su rage-rage wajen bin umarnin shi. Wa idza tawadda'a kadu yaktatiluna ala wudu'ihi. Idan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana alwala, to ruwan alwalan fada ake yi, kamar za su yi rikici wajen ruwan alwalan nan. Kowa yana so ragowar ruwan nan ya dan samu ko ya dan sha ko ya dan shafa, saboda neman albarka daga mai albarka sallallahu alaihi wasallam. Wa idza takallama khafadu aswatahum. Idan Annabi yana magana tsit suke yi, ba mai yin magana. Kaga wai shugaba yana magana wani can yana wa dan uwan shi rada, a'a, kowa ya yi shiru yana saurare saboda girmamawa. Sannan wani ce wala yahidduna an-nazara ilaihi ta'ziman lahu, ba sa iya kwara mashi ido saboda girmamawa. Ai kaga ko ƴaƴanka ne ka zo kana wa yaro faɗa sai kwara maka ido kawai, kana magana kai a tsaye shi yana zaune kuma yana kallon ƙwayan idonka, wallahi mara kunya ne. Ba gaskiya ba ne? Yawwa. Amma yana kana mishi faɗa sai sun koyar da kai, zaka ce a wannan munafiki ne muskili, eh ya dai fi yana da tarbiyya ne shi saka ya sun koyar da kai. Siffa ce mai kyau wanda yake shugaban ka daina kwara mishi ido. Hatta kai wani daga cikin sahabbai ce wallahi da za ku ce in muku zanen yanda fuskan Annabi take, ya ce wallahi ba zan iya ba, saboda in na zo wurin ban iya kwara mishi idon kalle shi, sai dai sun gulga sun kallon kasa ko na kallon wani ɓarayi, amma ba zan idan muna haɗa ido da shi ba saboda girmamawa. Wa qad arada alaikum khuttata rushdin faqbaluha. Urwatu bin Mas'ud ya ce to Annabi ya kawo muku wani mafita, ko mafita ce mai kyau, ku karɓe ta. Wace mafita ne? Shine ba yaƙi muka zo yi ba, kawai na zo da in yi umara, ku bani dama in yi umara in koma, shikenan. Ce wannan khuttatu rushdin ne, faqbaluha, ku karɓe ta. Su gaya ya gaya masa haka, suka ce har yanzu kai yaro ne, baka san Shirye-shiryen mutane da makircin jama'a ba. Za su iya komai don su yi kwanci-kwanci su kwashe ba kafa. Wannan bai gabi ba, sai suka tura Suhail bin Amr al-Qurashi. Wannan shine na ƙarshe da aka turo wajen sulhun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango sai ya ce sahala lakum amrukum, al'amarinku ya zo da sauƙi. Daga wannan ne malamai suke cewa yana daga cikin tasirin suna ma'anar shi. Idan suna ma'ananta yana da kyau, to za a ga mai wannan sunan yana ƙoƙarin kwatanta abubuwa masu kyau. Idan suna ma'anar shi ba shi da kyau, za a ga mai wannan sunan yana kwatanta wasu abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Misali, a ce sunan mutum ɗaci. Eh? To sai ka gan shi da wasu siffofi na ɗaci. Kai dai ka san ɗaci in ka sha shi yana ba da wani sako ko? Kana sha za ka ɓata rai so da yawa. Da wuya ka ga mutum yana shan ɗaci yana dariya. To za ka ga mutum yana da yawan ɓacin rai. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mai sunan ka? Ce ɗaci. Murra da larabci ya ce a haba, canza suna. Sai aka canza mai suna. To sunan shi Suhail. Suhail ko shine ma'ana sauƙi, tasgiri ne, kuma yana daga cikin ma'anar abin nan kukan doki. Amma dai ana nufin abu wanda ke mai sauƙi. Annabi yana hango sai ya ce to al'amarin ku ya zo da sauƙi dan an turo muku mai sauƙi. Da Suhail ya zo ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga mutanen nan yanda suka kai matsayi suka hau dokin naƙi, to zaman lafiya shine kai haƙuri da shiga. Amma mu zauna mu tattauna mu samu matsaya. Annabi ce na yadda. To za a zauna yanzu a shirya. Menene ya kamata a yi? To duk abin da muka yi yanzu kan mu yi shi kawai da baki ya zama hira, mu rubuta shi. In muka rubuta yanzu ya zama doka, ya zama official magana ce yanzu, wannan ba hira ba ce kawai. Amma kawai don mun zauna mun yi awa guda muna tattaunawa mun gama mun tashi mun tafi, wallahi sunanta hira. Ba abin da aka yi samu matsaya a kai, amma an gama an samu matsaya yanzu matsayin da aka samu ne yanzu gashi ana rubutawa. Bunudu sulhun ko shuruɗin sulhun ga su kamar haka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sakataren shi shine Ali bin Abi Talib, ya ce zo ka rubuta. Ce me za ka rubuta? Ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Domin duk rubutu da za a yi mu a musulunci mabuɗin shi ne Bismillahir rahmanir rahim. Ko wasiƙa ce, ko yarjejeniya ne, ko bashi ne za a rubuta ƙa'idojin shi, ko ma menene, in dai za a rubuta shi to matakin mabuɗin farko shine Bismillahir rahmanir rahim. Ba diya sa ko wani. Yana faɗan haka sai Suhail ya ce in mun san Allahu amma ba mu san Ar-Rahman da Ar-Rahim ba. Ni jama'a ta ba san wannan ba. Ya ce me kake so a rubuta? Sai ka rubuta bismika Allahumma. Sai amma jama'a ta ba san Ar-Rahman da Ar-Rahim ba, ni kuma wakilinsu ne. Kaga wakilci kenan ba na dumama kujera ba. Sai akwai wakilcin dumama kujera ko? Ban fa ce kai kake yi ba, ni na faɗa na ce akwai dai kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali rubuta bismika Allahumma. Cikin daɗin rai Ali ya rubuta bismika Allahumma. Bayan an rubuta sai ya ce to ka rubuta wannan shine yarjejeniya da aka yi tsakanin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shugabannin Qurayshawa. Hadha ma aqada Muhammad Rasulullahi ma'a sadati Quraysh. Sai Suhail ya ce a'a, in mun imani kai annabin Allah ne, ai ba za mu yaƙe ka ba. Ai yanzu har yanzu jayayyen mu da kai fa mu ba mu aminta cewa kai ma'aikin Allah ba ne. Saboda haka kada a rubuta Rasulullahi. Annabi ya ce me za a rubuta? Har a rubuta. Annabi ya ce Ali goge. Ali ya ce ba zan iya ba. Rasulullahi in goge ce ba zan iya ba. Annabi ya ce ina wurin? Ya goge. Ya ce ka rubuta Muhammad bin Abdullahi. Amma ni na san annabin Allah ne kuma Allah ya san annabi ne ni. Dan su ba sai da ba sai hana ni cire ni daga cikin annabta. Wato wannan sai nuna maka idan kana da matsayi Allah ya baka wannan matsayin, wai dan mutane ba su baka ba kaka damu, ba zai canza ka ba. An zo ana taro wai dan ba a san ka ba, ba a sa ka a high table ba, ba kaka da kwantar da hankalinka, ba su san ka ba ne, amma matsayinka na nan. Inda sun san ka za su kawo ka high table su zauna da kai, ila har ajiye ka kusa da fanka ko AC. Ba haka ba ne? Da haka sai annabi ya ce a rubuta hada ma aqada Muhammad bin Abdullahi ma'a sadat Quraish. Wannan shine yarjejeniyar da aka kulla tsakanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shugabannin Qurayshawa. Sai aka rubuta wannan. Sharaɗi na uku shine za a tsagaita wuta. Kusan shekaru 6 da shekaru 4 da suka wuce kafin wannan aka fara yaƙi tsakanin Qurayshawa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to za a tsagaita wuta, mu ba za mu kawo muku hari ba, ko ba za ku kawo mana hari ba tsawon shekara 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi idea ce mai kyau wannan, saboda in zan samu dama in fuskantar da da'awata wasu sassan duniya ku mutane ku, amma duk yanzu al'amari na ya takaita ne akan ku. Yanzu tun daga wannan sulhu da muka za mu kulla da ku, zai fuskanci Rome, zai fuskanci Faris, zai fuskanci ina, zai fuskanci ina, an samu wannan dama. Aka rubuta wannan. Sharaɗi na huɗu, duk wanda yake so wata ƙabila da take tsakaninmu take so ta yi indimami, ta zo ta haɗu a yi diplomasiyya tsakaninsu da ku ko da mu, to tana da wannan dama. ‘Yan ƙananan ƙabilu suna so su goyi bayan Makka, to in suka ce suna tare da Makka, duk sharaɗin da aka yi tsakaninsu da Makka, sharaɗin yana kansu. Annabi ba zai je yaƙe su ba a wannan tsawon shekaru 10. Su ma ba za su kawo annabi hari ba a wannan shekarun. Annabi ya ce ya yarda, aka rubuta. Sharaɗi na ƙarshe kuma shi ya fi wahala, sai ce to duk musulmin da ke hannunka in dai baƙuraishi ne, ka koro shi ya dawo in ba da izinin ‘yan uwan shi ya musulunta ba. Eh? Ba fa wanda ba zai musulunta ba, a'a, wanda ma ya musulunta yana tare da kai, asalin shi baƙuraishi ne, shi ya ga musuluncin ya yi mishi, amma baban shi bai so ba, ko yayin shi ba sa so, ko ƙabila gidansu ba a so, to ka dawo da shi, ya dawo har sai in sun mishi izini, yana son musulunci, sun samu daidaituwa tsakaninsu da shi, suka ba shi izini, to shi kenan sai ya je gurinka. Sannan mu kuma duk wani baƙuraishen da yake tare da ku ya ga musulunci ya shigo, bayan wannan sulhun sai ya gudo ya dawo gida, mu fa za mu riƙe kayanmu, ba maganan mu dawo muku da shi. A daidai wannan wurin annabi ya ce a rubuta, sai Umar ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, za a rubuta wannan? Ya za mu ɗauki ƙasƙanci? Wannan ai ƙasƙanci ne. Annabi ya ce a Umar basu a rubuta. Bayan an rubuta, Suhail ya ɗauki takarda ya koma. Umar ɗan Khattab ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wai kai ba annabin Allah ba ne? Ce annabin Allah ne. Mu musulmai ba kan gaskiya muke ba? Ce kan gaskiya kuke. Ba kai ka ce mana za mu je ɗakin Ka'aba mai dawafi ba? Ce ni na ce. To ya za a yi wa'annan ƴan ɗan yi zagi irin kusan Umar da zafi, ƴan kaza haka su hana mu shiga? Shi yasa za ga mafi yawancin Umar suna da zafi, banda limamin mu. Eh? Har da shi? To shi ke da ce amma. Ya za mu ɗauki wannan ƙasƙancin? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne ga annabin Allah ya yi wa Allah ɗa'a cikin abin da ya umarce shi. Amsa kawai da zai ba shi kenan. Duk da haka bai samu natsuwa ba, ya tashi je wajen Abubakar Siddiq ya ce Abubakar, wai wannan mutum annabin nan ba annabin gaskiya ba ne? Irin tambayoyin da ya annabi je na wa Abubakar, ya ce annabin gaskiya ne. Mu musulmai ba akan gaskiya muke ba? Ya ce akan gaskiya muke. Su waɗannan kafiran ba akan ɓata suke ba? Ce kan ɓata suke. To ya za mu ɗauki wannan ƙasƙancin? Ta yaya za mu yadda da ƙasƙanci? Sai Abubakar ya ce wajibi ne ga annabin Allah yi wa Allah ɗa'a cin abin da ya umarce shi. Wannan lafazin da Abubakar ya faɗa ba ya ji a bakin annabi ne, kawai abin da ya zo mashi a zuciya ne. Sai ya zama daidai irin amsar da annabi ya ba wa Umar, haka Abubakar ya ba Umar. Shikenan sai ya bari, ba wai ya haƙura ba. Wasu akwai abin da ake bari, akwai abin da ake haƙura. Umar sai ya bar magana, amma ba don ya haƙura ba, cikin ɓacin rai da zafin rai. Musamman an yi wa'annan shekaru 5 cikin na shida, ba wanda ya ƙara sa Ka'aba a idan shi. Shauƙi ya kama suna so zai suka Ka'aba a yi dawafi, a gabatar da umara, amma kawai wa'annan arna sun hana su. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai abin da za a yi, mu yanzu nan ne aka tsare mu. Dama ce duk inda aka tsare ka nan za ka yi tahalili. Mun ɗauko haraman mu, mun ɗauko niyyar mu, yanzu ba yanda za a yi mu wuce, kowa ya je aski, ya yanka abin yankan shi, mu koma gida. Annabi ya shiga ɗaki, khaimar da aka yi mishi wajen matar shi Ummu Salama, ya zauna. Can ya fito sai ya ga babu ko ɗigon jini a ƙasa, ba wanda ya yanka abin yankan shi, ba wanda ya aski. Sai hankalin sai tashi, ya ce mata mutane na sun kusa halaka, na ba su umarni ba wanda ya yi. Wanda zai nuna maka mustawan damuwar da ke zuciyarsu, level ɗin damuwar da yake damunsu a wannan lokacin. Annabi ya ce ai ba wanda ya iya yi. Sai Ummu Salma take cewa abin da za ka yi, kai ne shugaba, ka fara yi. Ba mamaki in sun ga kayi su ma za su yi. In sun ƙi ne to yanzu nan kuma sai kaga sun zo da wani abu can daban kenan, sai a ga me kuma zai kamata a fuskanta. Sai Annabi ya kira mai mishi aski, ya zo ya fara mishi aski. Jama'a suna ga an fara Annabi aski, yanzu sun gamsu cewa eh ba wani wani gyara da za a yi a ƙara komawa a je shiga Ka'aba, yanzu dole dai haƙuri za a yi. Sai kowa ya kama ɗan uwan shi. Ba wai magana a kira wanzami da dama kowa iya, ni in maka ne kai kai ma, haka aka dinga yi. Kowa ya aka yi aski. Annabi ya kama raƙuman shi, ya taho da raƙuma 100 shi kaɗai, raƙumi 100 wanda zai hadaya da su, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai ka je ka biya kuɗin raƙumi ɗaya ma kana wani fankama. Eh, raƙumi ɗaya. Annabi raƙuma 100 ya zo ya fara yankawa, ya fara yankawa, sai da ya yanka guda 70 shi kaɗai. Sai ya bar wa Aliyu sauran ya ce ƙarasa mishi. To yanzu an gama, me ya rage shi ne komawa gida. An tashi ana tafiya, babu wani wanda yake da wani karsashi a cikin zuciyarsa, duk cikin damuwa ne. Shine sai ga wannan sura ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce unzilat alayya suratun lahiya ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Ce an saukar min da wata sura, wannan surar na fi son ta fiye da san da duniya da duk abin da ke cikin duniyar. Da za a ce abin duniyar da abin da ke ciki mallaka na ne, babu wannan surar, to da ni ban ji daɗi sosai ba. Kuma da za a bani zaɓi ga wannan surar ga duniyar, ya ce wancan zan ɗauki wancan, saboda abin da surar take ƙunshe da shi. Saƙo na farko shine Allah ya yi min albishir. Garin Makka ba wai in je in umara ba, zai dawo ƙarƙashina don za mu ci garin da yaƙi. Darasi na biyu, an ƙara min albishir banda Makka za a ƙara min da Khaibar. Khaibar ita ma za ta dawo ƙarƙashina. Banda wannan, surar tana ɗauke da cewa akwai wasu bayin Allah da Allah ya yadda da su, su ne waɗannan da aka fita wannan yaƙin da suka baki ɗayansu Allah ya yadda da su. Duk wanda ya samu yardan Allah to ya gama samun dukkan wata gata na duniya da lahira. To waɗannan dalilai da waɗanda za mu zo mu ji a cikin surar, sai ya sanya Annabi ya ce surar ta fi min fiye da dukkan komai. Ba laifi mana iya jin ko da aya biyu ko uku a ciki ko daga nan gobe kuma sai mu shiga surar gaba ɗaya.
Wannan na yi mana shimfiɗa ne akan ita surar, dalilin saukarta. Ko mun ji dalilin saukar, to waɗannan bayanan kusan mafi yawanci ban ce duka ba da na yi a taƙaice, za mu dinga cin karo da ayoyin da suka dinga ɗauko waɗannan kalmomin ko waɗannan gaɓoɓin ɗaya bayan ɗaya har mu ji ƙarshen surar in Allah ta'ala ya sanya da rayuwa. A ma sai Allah ya ce mai.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina. Allah ce lallai mun maka buɗi, mun baka nasara, nasara mai girma. Mubin ma'ana mai girma. Nasarar da Allah ya ce an bashi a lokacin da aya ta sauka ba a riga an yi ba. Shi sa malamai suka ce an yi faɗi madi ne amma ma'anan mustaqbal ne, ana nufin za a bashi. To tunda ko alƙawari ne na Allah, kamar an yi an gama ne. Shi sa ma kawai aka ce an bashi. Allah ya ce mun maka buɗe, mun baka nasara, nasara babba mai girma a zahiri. Wace nasara ce? Shine fathu Makka. Dan cin Maka da yaƙi ba ƙaramin nasara ba ne a gurin musulunci. Rashin cin Maka da yaƙi ba ƙaramin barazana ba ne ga da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan daga nan aka faro ta, daga nan aka ɗauko ta, kuma daga nan ne suke samun ƙalubale da kuma cakula iri-iri. Amma duk da haka Allah ya hakurtar da shi har aka kai matakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi ya hijira har aka wannan lokacin. Da haka Allah yana mishi albishir, lallai akwai nasara, akwai buɗi da Allah zai maka. Kuma wannan sai ya kawo shi da kalmar fathu. Kun ga duk abin da aka ce an buɗe, ba wai magana cewa ba magana sulhu ba ne. Yanzu ba wai da sulhu za a shiga Maka ba, ba za a shiga Maka ba ne da kaskanci, a'a, za a shiga Maka ne unwatan da ƙarfi. Sun so ba so ba haka aka yi, kuma haka aka shiga Maka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga Makka, duk Larabawan nan guduwa suka yi, saboda su abun kunya ne, abun bakin ciki ne su ga musulmai suna labbaik Allahumma labbaik, sun shigo suna zagaye Ka'aba inda aka kore su, sun sake dawa da ƙarfi. Wasu shige gida su kulle kansu, wasu tafi bayan gari su shige can daji, su in an fita an gama sa dawo, amma ba za su ga wannan abun kunyan ba. Haka Allah ya kira shi fatuhu don ya nuna cewa za a shiga Maka ne da ƙarfi. Liyaghfiraka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Wannan kyauta da Allah ya yi maka, wannan buɗi da Allah ya yi maka, Allah ya yi maka ne domin ya yi maka gafara, ya gafarta maka abin da ya gabata min zambika, na laifinka, wa ma ta'akhkhara, da wanda ma baka yi ba. Wajen tattaunawan malamai akan wani laifi ne, malamai wasu suka ce laifi shi da 'yan ƙananan laifuffuka wanda mutum ɗan adam bai rabuwa da su, sagha'ir. Amma annabawa ba sa yin kaba'ira, su ma'asumai ne, Allah ya tsare su, ba sa yin manyan laifuffuka. Wasu suka ce a'a, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akwai maganar da ya faɗa kafin fatuhu Makka, lokacin da za a tafi Hudaybiyyar nan, yana ce musu za mu je mu je Makka mu yi dawafi a Ka'aba mu dawo, ba kuma wanda ya sai hana mu. Kaga a nan ya nuna kamar akwai isa ta karan kai shi kenan, ko da Allah bai kaddara haka ba. Wannan kuskure ne. To Allah ya yi mishi buɗe kuma dan ya gafarta mishi wannan. Wa ma ta'akhkhara, lokacin da aka gama fatahu Makka za a tafi Khaybar, akwai maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗanda a zahirin maganganun za a ce an ɗan zamiya ne, Ba haka ya kamata a faɗa ba. Su ma wannan Allah mai yafewa ne a kansu. Almuhim dai abin da Allah yake so ya nuna mana a nan, Allah ya yi mishi buɗi don ya ci nasara akan mutanen Makka da ma waɗansu wuraren da ba Makkan ba, kuma dalilin wannan Allah zai kankare mishi duk wani laifi wanda ya yi da wanda ma zai nan gaba. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma domin Allah ya cika sa ni'imarsa a kanka bayan an ci maka da yaƙi, kuma ga Khaibar ya ƙara maka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma Allah ya shiryatar da kai ya ɗora ka akan hanya madaidaiciya, hanya wacce take ita ce dodar, in an bi ta babu karkacewa, babu wani kwana, za ta kai ka zuwa ga rabauta duniya da lahira. Dalili wannan shi sa Allah ta'ala ya maka. Kun ga an ambaci abubuwa guda uku a cikin nan: liyaghfira laka Allahu ma taqaddama wa gufranu dhunubi, sannan wa yutimmu ni'matahu alayka, shi da akwai cikasa ni'ima, wa yahdiyaka, kuma akwai hidaya. Bayan Allah ya yi maka gafara, kuma zai cikasa ni'imarsa a kanka, sannan kuma zai ci gaba da ɗora ka akan daidai har ƙarshen rayuwarka. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma Allah zai baka nasara, nasarar da me yake ba za a taɓa samun karaya ba bayan shi. Nasran aziza, nasara mai girma, mai izza, mabuwayi. Don daga cin Maka da yaƙi, to yanzu dukkan wani sassan duniya kuma har hantarsu ta kaɗa. Daman barazanar da inda ake fakewa ai Maka ne, to Makan ta dawo an ci ta da yaƙi, to yanzu me ya rage? Shi sa aka ce nasran aziza. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daman tura saƙonni zuwa sauran sarakuna, ya tura wa Kaisar, ya tura wa Kisra, ya tura wa Muqawqis, duka wasu wanda sai sun amsa suna daula ce mai ƙarfi. Annabi ya tura wakilai don ya kira su zuwa ga musulunci. Yanzu ƙarfi ya fara zuwa. Magana ba wata jazirar Larabawa ba ne, duniyar ce gaba da dama an turo shi saboda duniya, zuwa ga duniya gaba ɗaya. To yanzu duka duniyan Annabi zai kira su a zo a yi musulunci. Annabi ya fara sharan fage. Wasu wuraren sun shiga musulunci tunda a rayuwar shi, wasu kuma sai bayan rasuwar shi sannan aka ci su da yaƙi suka dawo ƙarshen musulunci. Amma Annabi ya yi shimfiɗa, ya yi ishara zuwa ga haka ɗin. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu dace. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai in Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu tashi da kan aya ta 4. Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya yafe mana laifuffukan mu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu da zuriyarmu da dukkan harkokin da muke yi. Allah, muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe mana laifuffukanmu, ka inganta mana imaninmu. Allah ta'ala, ka sanya muna da rabauta a cikin wannan shekara ta Ramadan. Allah ka azurta mu da halartar Lailatul Qadr. Allah ka sa muna da rabauta a Lailatul Qadr. Allah ta'ala, kada ka haramta mu wannan alkhairi. Allah, muna tawassuli, muna roƙonka, iyayenmu da ƴan uwanmu da malumanmu da suka rasu, Allah ta'ala ka gafarta musu. Allah ka haskaka makwancinsu. Allah ka sanya aljanna ce makomarsu. Mu da muka rage muna tafiya a ban ƙasa, Allah ka kyautata ƙarshenmu. Allah ka sanya mu cika da imani. Allah ta'ala ka sanya aljanna ce makomanmu. Allah, muna tawassuli da wannan zama namu, bukatocinmu na alkhairi, Allah dukkanmu kowa da buƙatar shi ta alkhairi, Allah ka fi shi sanin wannan bukatan, Allah ka biya mashi bukatarsa. Allah ko ya faɗa ko bai faɗa ba, Allah ka santa, Allah ka biya mashi buƙatar nan. Allah ka sanya mana albarka a cikin dukkan harkokin da muke na neman abincinmu. Allah ka amintar da mu a ƙasarmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Sassan da suke fama da matsanancin tsaro, Allah ta'ala ka ƙara musu aminci. Allah ka kawo musu dukkan firgici. Ƙasashen da suke fama da yaƙe-yaƙe, Allah ta'ala ka kawo musu sauƙi. Duk waɗanda suke ƙoƙarin danna musulmai da musulunci, Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ba su gagare ka ba, bayinka ne, kai ka ba su wannan dama. Allah ta'ala ka amshe daman daga hannunsu. Allah ka amshe daman daga hannunsu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.